Wajen ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin makarantar salafiya na ƙasar nan, ko a ce jagoran su ma gaba ɗaya, Sheikh Abdul Wahab Abdullahi. Daga cikin kissoshin da ya bamu, ya ce cikin dare daga shi, daga Shehu Nasiru Kabara, sai ina zaton shi sai Shehu, sai Khalifa Karibullahi, ko sai shi, su biyu. Ya ce cikin dare sai ya ga Shehu Nasiru Kabara, sai daga shi sai godonsa, zai je wani waje a yi ta karanta Alburda, a yi ta karanta Alburda, a yi ta karanta Alburda. Ya ce, wai haka makalla, me kake yi ne haka da daddare ka zo mai ta karatun Alburda? Ya ce, ina son wannan wajen, zawiyar tawa, rawiyar tawa, gidan nawa, ina son in zikirin Allah da ambatan manzan Allah. Kana tunanin wani abu kazantacce ya fito daga wajen? To haka aka assasa garin Kano. Ina faɗa wasu Sheikh Jamil Alƙadiri satin da ya gabata, na ce, me yake faruwa da Kano ne? Ina shiga a shekara 30 da suka wuce, ina zuwa Kano, ina shiga irin cikin badalan nan, lunguna, ba yanda za a yi daren Juma'a musamman ka wuce gida uku a jere baka ji ɗaya ana Dala'ilul Khairati ba. Ba yanda za a yi. Me yake faruwa a ce irin waɗannan abubuwan suna fitowa garin Dala'ilul Khairat, garin Ishiriniya, garin diwani, garin salatai ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Me yake faruwa? To maimakon mu hau minbari mi ta wa'azi, ƙarya kuke yi, wannan maganan ɓata ne, kaza kaza kaza. Ba abin da magabatanmu suka yi ba kenan suka dasa wannan soyayya. Mu dawo ɗakunanmu mu sabunta tarbiyya. Mu sabunta tarbiyya. Wannan aikin da muke, su Sheikh Jamil suka ɗauko suka tura ni gaba, suna cewa wai ni nake jagoranta, alhali su ne jagororin, irin na waƙaddim imaman kunta anta amamahu ne. Mutane suna ta ganin ba zai yi ba, ba zai yi ba. A'a, ai ni mamaki suke bani. Don mene? Don abin da muka shirya masu ba su gane ba. Ba dai da masu tasowa ba, kaddara duk wanda suke raye sun ce ba zai yiwu ba, ba da wanda za a haifa ba, to za mu taro su. Ina fata an fahimta. Balle ma duk wanda suke cewa ba zai yiwu ba, sai ka gansu. A'a, to alhamdulillah, sai da ya ce da su ake, to ai shiru a haka, kar a ƙara daga nan. In Allah ya yarda. Saboda haka yan uwa, abin sa wa rai ne, ku sa wa ranku wannan makarantar sai ta zama jami'a. Jiya nake faɗi a wajen wani taro a Abuja, ina da wani abokina, mahaifinsa ya assasa jami'ar da yanzu shi abokin na shine shugabanta, pro chancellor ɗinta a ƙasan India. Ran da zai fara assasa jami'a, abin da yake da shi a duniya 1994, 1994 ina jami'a, ina son ku gane wannan, ni kaina ina university, ma'ana jiya jiya ne. Ran da zai fara wannan a project ɗin, abin da yake da shi a duniya dala 100, dala 100. Amma yanzu project ɗin, jami'ar ta fi jami'an Bayero Kano maybe sau biyu ko sau uku cikin shekara 31. Saboda haka sunanta Integral University a Lucknow a India. Saboda haka sawa rai ne, sawa rai ne. Idan mutum ya sawa ran shi zai iya, to zai iya. Saboda haka in kuka sawa ranku wannan makarantar, me kuke buƙata? A sami mutanen da suka dace wajen aiwatarwa su yi abin da ya dace. Ina fata an fahimta. A sami mutanen da suka dace. In baka haɗa mutanen da suka dace ba, ko sau ka san in baka haɗa mutanen da suka dace ba, ka san kwatankwacinsa kamar mai sanya wrong password don ya buɗe abu. Zai buɗe? Sai dai kai ta yi ma har ya kai ya locking. To in baka sa mutanen da suka dace a cikin aiki ba, kaman ka dinga sanya wrong password ne, kana cewa ya ki buɗe maka. Kana buƙatar neman mutanen da suka dace, ka sa su a wajen da suka dace, su yi abin da ya dace don ka sami result ɗin da kake zato.
Tare da sanin cewa la haula wala quwwata illa billah, tare da cikakken sakankancewa cewa ba abin da zan iya, Allah ne zai. Wannan shine abin da ake nema daga mu'mini, wato kuma shine alaman cikan kamalan mu'mini, ko in ka so ka ce alaman cikan arifi. Kar ya rage komai cikin juhud, cikin ƙoƙari, amma kuma ya dogara ga Allah kaman bai komai ba. Allah zai muku.
Wato jama'a, zan ɗan yi ƙarin bayani akan bidiyo da na jiya wanda na ce an min tayin sama da naira miliyan 100, ba ma miliyan 100 ba ne, saboda ga aikin da nake so in yi da su da zan musu na ƙi yadda. To na shiga comment na ga wasu jahilai, ko kuma in ce wasu matalauta, wasu marasa wadatar zuci, suna cewa wallahi ƙarya ne, babu yadda za a yi ka ga miliyan 100 ka bari, kaza kaza kaza, ƙarya kake, ƙarya kake. Abin sai bani mamaki wallahi. Kuma sai suka manta cewa fa ni ba a Najeriya nake ba. In ma wannan haukar kuɗin ne, ni ba a Najeriya nake ba. Kuma sannan ban muku ma wani tuni ma daban da zan ƙare muku. To bayan wannan, Alƙur'an akwai abubuwa sama da guda uku wanda aka biyo min da shi. Kuma da na yadda, na rantse da girman Allah, da yanzu ba za ku ganna a wannan ƙasar ba, sai dai ku ganna a wasu ƙasashen ina fantamawa. Ai ta bakin G-Fresh ne yace, ta bakin G-Fresh ne yace, in dai ka ɗaukaka kaga ka samu baka samun kuɗi, to kai ne ba ga dama ba. Amma duk wata hanya ta samun kuɗi ta haram, wallahi sai ta, da ta haram ɗin da ta halal ɗin, wallahi sai ta zo maka, sai dai in kai ne kaki. Amma in har ka shahara, na rantse da girman Allah, a ganka matalauci, to kai ne ba ga dama ba. Shi yasa mujauratin wanda kake ganin sun ɗaukaka, a cikin kaso 10, da wuya ku ga kaso 2 suna da ɗaukakan nan kuma suna cikin wahala. Zai yi wahala. Na farko zan gaya muku, na baku wancan labarin naira miliyan 100 ko? To a yanzu haka, a 'yan kwanakin nan akwai wani tayin da aka min, na rantse muku da girman Allah, na rantse muku da girman Allah, zan ƙara rantse muku da Allah ko, akwai ƙasar, ba zan faɗi sunan ƙasar ba, akwai kuma inda ake so mutane su zo, za a ɗauke su a kai su ƙasar, shi ma ba zan faɗi sunan ƙasar ba saboda in case. Shi kuma duk wata abin da za a baka salary naira dala 3,500 duk wata. Kawai ana buƙata ka zo wannan ƙasar. Idan ka zo wannan ƙasar, za a maka takardar wannan ƙasar a zaman ɗan ƙasar, kuma za a ɗauke ka a tafi da kai wannan ƙasar. Za a ɗauke ka aikin soja ne a wannan ƙasar, na rantse muku da Allah. Kuma ƙasar a Afirka take. Ka taso daga Najeriya in kawo mutanen su zo wannan ƙasar. Idan sun zo wannan ƙasar, za a musu takardar ƙasar. Idan aka musu takardar ƙasar, za a ɗauke su a matsayi a 'yan ƙasar, a matsayin 'yan ƙasar, a kai su wannan ƙasar, saboda ƙasar tana, ita wancan ƙasar take buƙatar sojoji, tana buƙatar 'yan ƙasar ne, ba ta buƙatar 'yan wasu ƙasan, 'yan ƙasar take buƙata. Sannan kuma aka ce ni in akwai hanyar da zan shigo da mutane, wallahi wallahi za su zo ƙasar nan, za a biya musu kuɗi su zo wannan ƙasar. Idan sun zo wannan ƙasar, za a ɗauke su aiki. Duk wata abin da za a baka a matsayinka na soja, duk wata dala 3,500, banda abin da za a sallame, kuma za a maka training na wata 6, za a koyar da kai. Idan an kai ka wannan ƙasar, saboda yanayin yaren su da yanayin rubutun su dai, a cikin wata 6n za a maka emergency ko duk dai tsiya sai ka fahimci yanayin yaƙin ƙasar a wata 6n nan, sannan za a yi forcing ɗinka ka fita yaƙi. Kuma yaƙin ma ba wani mai wahala ba ne, tunda yanzu yaƙi ba wai irin na soja da soja ba ne, sai dai kawai in case ya zo, jirgi mara matuƙi ko an kawo hari, shine kawai. Wallahi kun ji na gaya muku, dala 3,500. Kuma wallahi da na amince, da za a bani kuɗin da ya linka wancan kuɗin. Kuma asali ma ni aka so in tafi da kaina, da sai dai ku ganni a ƙasar kawai, ku ganni da kakin ƙasar da sojan ƙasar da kakin ƙasar da komai. Sannan in ma tallan zan yi, in dinga tallata, in dinga yaɗa wa mutane suna shigowa suna tafiya wannan ƙasar. Kuma inda na yadda din, za a bani linkin dala 3,500, dala 3,500 ko na ce ko, to in har zan yadda ni a kai ni, wallahi za a linka min sama da gomanta, sama da gomanta. Ai ɗaukaka ba wasa bace ba. Ai in da ka ɗaukaka, fuskar ka ta san ka, ba wai alfahari zan yi ba. Na rantse da Allah, idan ka zauna da talauci, wallahi kai kaso, sai dai in ka tsoron Allah. Kai ba ma wannan ba, wallahi wallahi yan ƙungiyar asiri ma ni sun taɓa mun magana. Yan ƙungiyar asiri, ku ji na rantse muku, wallahi yan Illuminati sun taɓa mun magana akan su ma sun so su jawo ni jikinsu, kuma mahaukatan kuɗi za a bani, wallahi mahaukatan kuɗi. Ai kun ziga ni kenan, na dinga tonon asirin kenan. Wallahi mahaukatan kuɗi za a bani akan ni in shiga kuma in kawo mutane a shiga ya amfani da su. Yan shan jini sun tuntuɓe ni. Amma yanzu ina wani maganar naira nawa ne miliyan 100? Ana maganar manya-manyan kuɗaɗe na wasu ƙasashen, kuna kawo maganar kuɗin Najeriya da yake ciyawa.
Kuɗin Najeriya, wallahi azim, a yawon duniya na rantse da Allah zan damfari Balarabe sama da miliyan 100 in har son kuɗin nake yi, tun ba ma ba yau ba, tun ba yau ba. Mutanen ne da in sun ga baƙar fata yana yawo a ƙasar su, kiran yi suke, suna ce mai imana kaza, imana kaza, zan baya kaza. Da ka juya musu, ka haɗa musu da ƙarya da ɗan wani abu, yanzu zaka ja kuɗin su. Amma mu ba wannan ne a ranmu ba. Mu halak ɗinmu, mun yadda mu mutu da talaucin, Allah ya ɗauki ranmu da talaucin, mu ba duniya ce a gabanmu ba. Kun gane ko? Burinmu mu cika da imani, burinmu ko mu yi wa addinin mu hidima. A yanzu haka akwai ƙasashen da ni nake so su kira ni. Ni yanzu in za su ce min, "Ali, ka zo," na rantse da Allah ko ba su ban ko sile ba zan je. Kai, na yadda in je wannan ƙasar yau, gobe in fita filin daga a kashe ni. Na yadda da wannan, ba tare da sun ban ko sile ba, ba tare da sun ban ko sile ba. Na yadda da wannan. Amma akwai ƙasashen da a yanzu idan kuɗin nake so, wallahi zan tafi a yanzu haka. Ba ma wannan da kuke magana 100,000 ba, me dubu miliyan 100? Ana magana kuɗaɗe, me miliyan 100? Ku zo kuna ta wani ihun ku wai wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. A Najeriya nake ne? Ba fa Najeriya nake ba fa. Wallahi ƙarya ne. Shi dai kawai ɗan Najeriya in dai zai ga kuɗi, to zai iya yanka mamarsa ma domin ya ga wannan ɗinsa. To mu ba kuɗi ne a ranmu ba. Mu burinmu, mu sojoji ne na Allah. Mu sojoji muke so, mu jindullah ne, kun gane ai. Mu so muke mu yi jihadin na gaskiya, kuma so muke mu kawo canji a yankinmu, a karkaranmu, a cikin gidanmu, ko kuma a wani, ko kuma addinin musulunci. So muke mu kawo canjin, kuma bi iznillahi sai mun kawo. Ba wannan ƙasashen ba, kuɗi ne a gaban mu ba. Na rantse da Allah, akwai ƙasashen da addu'a muke su yi mana magana ma mu je. Mu je, kar su ba mu komai din, su ce za su ba mu kakin mu saka, su ce mu ja musu mutane, za mu ja musu mutanen. In ya so in mun fita a kashe mu, ko da ba ƙasar mu za mu yi yaƙi ba, za mu yi addinin mu yaƙi ne. Amma wawaye, ku zo kuna wani magana wai dan na ce miliyan 100 ku dinga rantsuwa. To duk mutum ɗaya abin da za a bashi dala 3,000 a wata, kuma za a baka kusan dala 5,000 kafin ka tafi ka je kai matsalar gidanka. In ka je za ka yi zaman wata 6 ana ma training. Duk wata 6 nan sai an baka wannan salara, kuma a cikin ƙasashen turan nan ne. Amma ku zo kuna wani magana dala 100,000, dala 100,000. Dala ku yi haƙuri mana, ku yi haƙuri mana dan girman Allah.